Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya kare mu akan ƙarya kowace iri ce. Amin summa amin. Akwai wata matsala da gaskiya zan iya cewa ban taɓa ba da fa'idarta ba, kamar yadda kuka sani, a ƙaramin naku ɗan ƙaramin almajiri ne. Sai ya je ya yi karatu, ya yi nazari, ya yi kwasa-kwasai, ya ɗan yi bincike, sannan yake gano abubuwan da ya kamata su yi daidai da jikin ɗan adam ta yadda za a ba da magani, maganin ya amfani. Matsalar ita ce ta kwanciyar ciki. Akwai wadda cikin zai shekara a jikinta bai sauka ba, sai a je a gwada a ce ba ciki, sai kuma a je a gwada a ce akwai ciki. Wata cikin zai girma amma kuma ba za a haife shi ba. Mun samu wannan matsalar, ni kaina da nake magana a familin mu akwai wani yaro sai da ya shekara 1 da wajen wata 7 a ciki sannan aka haife shi. To akwai wannan matsalar. Sannan matsala ta biyu, yawan zubewar cikin. Za a samu cikin idan ya wata 1 ko ya kusa 2 sai ya riƙa ɓarewa. Sai ka ga mace cikinta ya zube, ta yi ɓarin ciki wajen so uku so huɗu, wanda wannan akwai abubuwan da suke sabbaba sa, wannan shi na taɓa yin bayanin shi. Amma almuhim ɗin dai kwanciyar cikin ta yadda in Allah da duk yadda ya kwanta za a haife shi. Duk daɗewar da in aka fara amfani da wannan magungunan za a haife shi cikin lafiya. Idan kuma ya riga ba shi raye ne, ya mutu ne, zai fita cikin yarda Allah. Haka duk matar take yawan zuba ciki, maskara, tana yawan barin ciki, ita ma in ta amfani da wannan, bi iznillahi rabbi za a nemi wato wannan cutar, wannan wato za a nemi wannan matsalar a ban kwana da ita cikin yarda Allah. Abubuwa ne za a nema kamar haka. Za a nemi sassaƙen ƙirya. Ƙirya, ɗan ƙauye yan uwana sun san ƙirya. Sassaƙen, idan baka sani ba, baki sani ba, je ki wajen masu sai da magungunan saƙe-saƙi, ki ce kina son sassaƙen ƙirya ko garin sassaƙen ƙirya. Sassaƙen ƙirya ko da kin samo shi, daka shi za a yi zama gari. Na biyu, sassaƙen marke, wannan ma'arufi ne duk kun san shi. Shi ma sassaƙen marken aka samo shi, daka shi za a yi ya zama gari. Biyu, sai a samo garin 'ya'yan bagaruwa. Bagaruwa tana da 'ya'ya, to ita ma wannan 'ya'yan daka su za a yi su zama gari. Kun ga abu uku kenan. To waɗannan abu uku su za a samu. Duk yawan da kika samo labas, amma abin da ake so shine za a ɗibi garin sassaƙen ƙirya cokali ɗaya babba a zuba shi a mazubi. A ɗibi garin sassaƙen ɓaure, sorry, marke, garin sassaƙen marke cokali ɗaya shi ma a haɗa shi da wancan ƙiryar. Garin 'ya'yan bagaruwa shi ma za a ɗibi cokali ɗaya a zuba. Kun ga cokali uku kenan babba. Ina yin abin nan sala-sala, dalla-dalla, don ku tsaya, ku saurara, ku haɗa, ku yi ya amfane ku, ku amfanar. Yanzu sai na gama bidiyon nan kaf, wata za ta kira, "Malam, me ka ce a yi? Ka ce ma a yi menene, a yi menene?" Ka wannan tambaya. Allah ya kyauta. Kun dai ji abin da na ce. Garin sassaƙen ƙirya babban cokali, garin sassaƙen marke babban cokali, garin 'ya'yan bagaruwa cokali ɗaya. Sai a haɗa su guri ɗaya cokali uku nan sai a yamutsa. Idan an yamutsa su, za a ɗibi ƙaramin cokali.
Bacin an haɗa kenan, za a ɗibi ƙaramin cokali sai a dafa shi. Idan an dafa, za a ɗan kafin a dafa za a ɗan ɓalli 'yar jakkanwa kaɗan a wurga kofi ɗaya na ruwa sai a dafa. So in an dafa ya huce ya yi sanyi sai a sha. Za a yi haka a sha shi da safe, za a yi haka a sha shi da yamma, so biyu a rana. In Allah ya yarda, duk wadda take da kwantaccen ciki, cikin da ya kwanta ba a haife shi ba ko kuma bai fito ba, da kuma wadda take da yawan zubar cikin, daga ta samu ciki sai ta yi ɓari. To a yi wannan haɗin. Yaushe ne adadin da ake bari ko an samu biyan buƙata ko ba a samu biyan buƙata ba? Sai malaman suka ce idan an karya da safe aka yi wannan haɗin za a sha. Idan an ci abinci da daddare aka dafa wannan maganin, dama an riga an dafa shi yana aje, za a ɗauka a sha. Wadda take da kwantaccen ciki wanda ya shekara ko ya watanni ba a haife shi ba, suka ce za ta yi shahara, za ta yi wata ɗaya tana shan wannan magani. Wata ɗaya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an dace an haifar, la ba a saka ake so, alhamdulillah. Idan ba a haifar ba, za ta ƙara ci gaba har in dai haɗin bai haifar mata da wata matsala ta daban ba wadda ta jawo amai ko gudawa. In dai ba abin da ya haifar, to za ta raddada, za ta jaddada, ta maimaita. Wadda kuma take da yawan wato zubar ciki, to ba za ta sha tana da ciki ba, sai ba ta da ciki to za ta yi treatment ɗin, za ta riƙa amfani da shi har ita ma sai ta kai wata ɗaya. Tana cikin sha sai ta ga al'adarta ta ɗauke, ba ta ganin jinin al'ada, suka ce to za ta dakatar da magani. In dai ciki ya shiga to ba za ta yi amfani da shi ba. Amma idan ciki bai riga ya shiga ba, za ta ci gaba da amfani da shi wata ɗaya har ma fiye da wata ɗaya. Muna fatar bayanin ya fito fili sarari fayau ƙar. Allah ba ku ikon gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su masu gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.